Wa hadainahu najdain, ko mun Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa mun shiryatar da shi najdain, wayannan hanyoyi din guda biyu, ko ba a lura ba, wayannan hanyoyi din guda biyu wanda ya zama na cewa a su wayannan ɓangarori guda biyu za ka ga cewa duk wani motsi da ka yi ko kuma rashin motsi da za ka yi, da yake wayannan su ne abubuwa guda biyu da kowanne idan ka yi shi yana da nashi ma'ana ɗin, kuma yana da nashi tasiri ɗin wajen bayar da gudunmawa ga kowane ɗaya daga cikin wayannan rundunoni ɗin guda biyu, wato junudin rahamaniya da kuma junudin shaiɗaniya, kamar yadda su Imam suka karantar da mu. Kuma ya zama na cewa wannan shine babban darasin da yake cikin ainihin arba'una hadisa a matakin farko. Wayannan najidain ɗin a bainal haraka was sukun, tsakanin motsi da shiru, ko ba lura ba, shiru da motsin mutum, motsin shi da rashin motsin shi, kowanne yana da nashi ma'ana ɗin, kuma kowanne zai iya ɗaukan wani abu daban. Yawwa, shi motsi ɗin nan ya kamata ya zama zikirin Allah ne a ko bautan Allah, sannan shirin mutum ya zama zikirin Allah. Sannan kuma shi shiru ya kamata ya zama tafakkur ake yi. In zai zama shiru, kada ya zama shirin nan wato shiru ne wanda yake na gafara, ko ba lura ba. Kada, saboda akwai shirin da mutum zai yi amma abin da yake tunanawa tun abu ne wanda yake na saɓon Allah. Kaga idan muka duba zai zama kenan da motsinka da shirinka kowanne yana buƙatar ya zama akwai wani abu da kake yi, ma'ana ka san me kake yi a cikin wayannan abubuwa, ko ba lura ba. Shi sa shi kamar motsi ake so ya zama shi motsin nan yana nan daki-daki. Akwai motsi na magana, akwai na kallo, akwai na ji, akwai na lams da hannuwa da kuma furici da baki, akwai takawa da ƙafa da waye, duka wayannan motsi ne. Ina fata an lura, dukansu motsi ne. Kuma duk motsin da ka yi, to tasirin tafiyan wannan motsin yakan kai wani muhalli ne wanda yake mai nisa. Abubuwa da yawa sukan faru, kuma kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin da wannan motsin naka ya dangana zuwa gare su, to su ma sukan ɗauki irin yanayi na tasiri ko abin da ya kama da haka ta fuskacin abin da ya shafe ka. Ina fata an lura. Shi sa ta yiwu ya zama cewa mutum abu ɗaya ya yi, abu ɗaya mutum ya yi, ƙwara ɗaya tak, amma a sanadiyan wannan abu ƙwara ɗayan da mutum ya yi sai ya zama wato silsila ne na wasu abubuwa suka biyo bayan wannan abun wanda suke masu yawa. Sai ka ga wannan ya biyo yana bin wancan, wancan yana bin wancan, wancan yana bin wancan, a sanadiyan aiki ƙwara ɗaya. Wannan za mu ga wata ɗabi'a ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce mu a kanta ya wannan. Saboda haka shi sa ka ga me ya sa kawai za ka kalli abu da ido, kallo ne da mujarradin fatan menene ƙwayan idanun mutum zai yi, amma wannan abun baya tsayawa a fatan a ƙwayan idon shi kawai, ko ba lura ba, baya tsayawa a ƙwayan ido. Ɓangarorin da suke tasirantuwa da kallon da mutum ya yi za ka ga cewa suna da yawa. Kusan idan mutum ya kalli wani abu wanda yake mai kyau, to wannan abun yakan yi mishi tasiri ya zama duk wani ɓangare da wani sashe na gangan jikin shi ya Ya taka irin tashi rawar, in za mu yi amfani da wannan kalma ɗin, wajen wannan kallon da misali mutum ya yi. Haka nan ji, za ka ga a sanadiyan ji kawai da mutum zai yi da fatan kunnen nan, ba wai kawai jin kunnen ba ne kawai, ba a nan yake tsayawa. Shi sa su wayannan kawai sun zama kaman kafafe ne, ko ba lura ba, kaman kafa ne da yake isar da waɗansu saƙonni, wanda wayannan saƙonni ɗin sukan zama sun yi nisa wajen tasiri a samuwar mutum gaba ɗaya, ko ba lura ba, sukan zama sun yi tasiri ga samuwar mutum gaba ɗaya, ko ba lura ba. Haka nan furici na fatan baki, misali inda mutum zai furta wani abu, nan muna magana ne fa akan motsi ɗin haka ko, inda mutum zai furici da fatar bakin shi, sai ka ga cewa a sanadiyan wannan magana ɗin da ya yi, abubuwa da yawa sun iya faruwa. Na san kowa yana da masaniya akan wannan, dan gashi dai zaka ga magana ne aka yi, wanda kila inda baka jin yaren aka yi magana da baki, sai aka yi magana da wani yare baka ji me aka faɗa ba, ba zai dame ka ba ko? To amma yanzu da mutum zai furta wata kalma da yaren da kake ji, sai zama wannan kalmar tana da girma, tana iya sabbaba yaƙi da yaƙe-yaƙe. Har ce wannan magana, furici, ‘yan kalmomi, sai kaga sun yi sanadiyan faruwan yaƙi. Aure nawa suka mutu a sanadiyan magana? Mutum nawa suka yi baran-baran da junansu a sanadiyan magana? Wani maganan yawa, banda wannan, abubuwa da yawan gaske wanda zaka ga sun faru. Abokai zaka ga cewa sun yi baran-baran saboda me? Saboda kalma da ta fito a baki. To abin da muke magana a nan shine dole ne ya zama cewa su wayannan junud ɗin, kamar junudul aqal, wato runduna na ajigo junudul rahmaniya, ya zamanto cewa an ba su fifiko, kuma kai a matsayinka na kai, yawa, a matsayinka na kai, kar ka bar wahaminka ya zama shine yake jagorantar al'amarin wayannan ɓangarori na lamarin abin da ya shafi tafi da al'amuranka. Idan ya zama wahami ne yake gudanar da al'amura ɗin, to a nan fa ana samun matsala. Saboda shi wannan waham ɗin, mu ce mishi son rai, ko ba gane ba, shi ne son rai. Duk abin da zai yi, to ba fa yana duba maslahan hankali ba ne ko kuma maslahan shari'a. A'a, shi yana duba maslahan jin daɗi ne na gangan jiki ko na waɗannan gaɓoɓi ɗin wayanda suke na mutum. Saboda haka baya la'akari da wayancan abubuwa ɗin na a'a hankali, wannan abin ya dace da hankali ko bai dace ba, ya dace da shari'a ko bai dace ba. Kuma shi sa aka ce to ya zo a nassi akan cewa, kamar mun karanta ai wani mutum da ya tambayi yaro abin nan ma'aiki akan ya tunatar da shi, inda yake ce mishi kada ya yi magana, kada ya furta wata kalma sai ya yi tunani. Ma'ana duk abin da zai fito daga bakin shi, to ya zama sai ya yi tunani. Ina fata an lura. Kuma shi tunani ɗin nan amfani da hankali ne. Ai shi sa ranar nan mun yi dogon karatu akan wannan, na sani, akan abin da ya shafi hankali ɗin. Zaka ga hankalin ba wai hankali na wannan mahaukaci ne wancan mai lafiya ba. Wancan maganan mai hankali, lafiyayyen hankali, ma'ana lafiyayyen mutum wanda in ka gan shi ka ga mutum lafiyayye, Wannan yana maganan mutum ne wanda yake mai lafiya, ba mai ciwo a ƙwaƙwalwan shi ba, ko ba lura ba. Wanda kuma shi wancan za a iya cewa in za a nemo kishiyan shi za a ce to wancan mai hankali ne, wannan kuma mai lafiya, wannan mara lafiya. To amma shi hankalin da ake buƙata na ka yi amfani da hankalinka, shi idan ana so a kwatanta mai hankali a wannan ma'ana ɗin na hankali na aiki da hankalin, ma'ana duk abin da za ka yi ka ga cewa ya dace da shari'a ko bai dace da shi ba. To idan za a nemo kishiyan wannan irin mai hankali ɗin, ma'ana mai hankali a shar'ance, to ana maganan mutumin da ya zama jahili kenan. Idan ana maganan jahili, kuma shi jahili wani mutum ne wanda zaka ga cewa yana da ma'anonin shi. Kamar misali mun yi magana akan menene, yana da wasu irin siffofi wanda zaka ga cewa duk abin da ya shafi hankali da wani nutsuwa da yin abubuwa da ya kamata da ɗora su akan hanya, ɗaura abubuwa akan hanya da yin su yadda ya kamata, da bin umarnin Allah da bin dokokin Allah da kuma yin amfani da hankali da shari'a, to shi zaka ga cewa shi baya wannan gurin. Wannan shi ake ce ma jahili, ba wanda bai yi karatu kwata-kwata kwata ba ko wani abu da ya kama da haka. Ina fata an gane. Asali ma jahili shine wanda bai san komai ba dangane da abin da ya shafi shari'a ko kuma ya shafi abin da ya dace da hankali. Wannan shine ake ce ma jahili. Yawwa, kamar misali mutum ne zai zo ya yi sallah bai san komai a cikin ta ba, kaga za a ce mishi jahili ko? Saboda me? Saboda bai sani ba. To idan mutum ya zo ko da ya sani sai zo yana yin abubuwa, ya sani amma sai yana bai yi amfani da sanin da ya yi ba, sai zama yana yin abubuwa ba tare da ɗauko abin da ya sani ya yi amfani da shi ba. Kamar misali kaga shi hankali, akwai abubuwa da yawa da hankalin mutum a hankalce mutum ya san wayannan abubuwan ba daidai ba ne. Yawa, a hankalce mutum ya san wayannan abubuwan ba daidai suke ba. To inda zai bari bayan ya sani sai zama ya ƙi amfani ya aiwatar da su a hankalce ɗin, to kaga wannan ya tashi daga ba za ka ɗora shi a shar'ance, wannan baya cikin sahun masu hankali. Ina fata an gane. Saboda haka shi idan ana maganar mutum mai hankali, ana maganar mutum ne wanda yake amfani da hankalin shi wajen bin shari'a. Ma'ana mutumin da ya zamanto cewa shari'a ita take jagorantar hankalin shi. Saboda me? Saboda shi kanshi hankali ɗin yana da iyaka. Hankali yana da iyaka. Shi sa ba a bar wa hankalin mutum dama na ya aiwatar da duk abin da yake ya ga cewa ya yi daidai a hankalce a matsayin cewa shi ne daidai ba. Ko ba gane ba. Akwai abubuwa wayanda suke iya tsukinsu hankali zai iya yin hukunci a kansu, kuma hukuncin shi daidai ne, akan haka kuma zai tafi. Amma lallai hankali yana da matuƙar taƙaituwa in aka ɗauko al'amari wanda ya shafi lamari dai na al'amarin rayuwa gaba ɗaya da kuma abin nan lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala, hatta ma a halitta ɗinmu, a halittar da muke ciki. Na san su sai da Hafizahullah sun sha buga mana misali, wanda misali ne wanda yake na san da daɗewa aka yi ta ba da wannan misali. Na san da yawan ku ƙila sun sha jin a irin wannan misali ɗin da sai suke bayarwa, wanda suke nuna cewa shi hankali yana da iyaka. Ko ba a gane ba, hankali yana da iyaka. To kuma duk abin da yake da iyaka to ba zai iya zartuwa ya wuce iya iyakar da yake da ita ba. Ma'ana yana buƙatan jagora wanda zai jagorance shi, wanda kuma wannan jagora ɗin Shine ya zama hankali, menene, shari'a ita ce take zama jagora ɗin. A misalin da su sai suka sha bayarwa shine suna ba da misali a kaman cewa idan ka zo ka je ka samu fili wanda yake fili ne ba irin tudu ba kwari ɗin nan, ba duwatsu ba komai, ba kamar irin nan garin da zaka ga nan dutse can ba za ka iya ganin abin nan ba ko? To sai ka tsaya ka ɗaga kanka ka kalli iya ganinka. To in ka tsaya ka kalli iya ganinka za ka ga kamar daga can ƙarshe kamar sama da ƙasa sun haɗu. Abin da zai faru kenan, abin da hankalinka zai gaya ma kenan, wannan a ido idonka zai gaya ma kenan. Kuma idan idonka ya nuna ma haka, shi daman a jone hankali da ido daman haka suke a jone. To in ka kalla yana nuna cewa shi kenan sama da ƙasan sun haɗu? Sama da ƙasa ba su haɗu ba. Kamar yanzu misali sai ka je wani guri sai ka ji gari tsit, sai ka ji gu tsit, ka je wani gu ne inda ba sautin komi. Saboda haka wannan sai ya nuna maka cewa ba wani abu da yake motsi a duniya, komai ya yi shiru. Kaga kai iya abin da kake ji shine a inda kake babu, ma'ana sautin jinka ya ƙare ko? Ya ƙare ne daga iya inda ka gama jin sauti ɗin. Kuma in kana guri ma misali tun ana magana kana tafiya, kana ɗan yin nisa da wajen zaka ji cewa sautin ya ƙare. Ba shi yake nuna cewa su mutanen da suke nan gurin sun yi shiru ba, suna ta maganarsu. Kamar misali wani lokaci ta yiwu ana karatu a nan, wasu suna cikin ɗaki can suna magana, amma ba ma jin maganarsu. Wannan shi yake nuna cewa ba wanda yake magana? Me yake nuna? Yana nuna wayannan halittu, a menene, gaɓoɓi namu gabaki ɗayansu suna da iyaka. Shi sa sai aka ba su jagora, wanda wannan jagoran shi yake haska musu, yake haskawa sai ya zamanto cewa ainihin idan ya haska sai ka ga ƙwaƙwalwa ana iya mata imtidadi. Idan mutum ya kusanci Allah yadda ya kamata, misali ya zama ya yi sami imani, misali mutum ya yi imani, yana da imani kuma ya tsaya akan tafarkin imani, yana tafiya akan tafarkin imani ɗin, to Allah Tabaraka wa ta'ala yana buɗe mishi wasu, yana ƙara mishi wasu abubuwa wanda sun fi ƙarfin gani na ido da ji na kunne. Ko ba gane ba, da ji na kunne. Wannan kamar madad ne, ƙari ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mutum, yakan buɗe mishi wannan. Shi sa akwai lokacin da abin da yake faruwa ta yadda zuciya takan yi wa wannan ƙwaƙwalwa ta aika mishi da saƙo. Kuma ƙwaƙwalwan na iya fahimta, ko ba lura ba, ƙwaƙwalwan na iya fahimtar saƙon da zuciya ɗin ta ba da. Shi sa duk da cewa ita ƙwaƙwalwa ba komai take kama ba, wani lokaci za ka ga ita aka yi abu in ya wuce ta ma za ta nuna cewa kawai ita sai ta sa abin nan a cikin lamari ɗin. To amma ba shi yake nuna cewa al'amari ba haka ba ne. Idan ƙwaƙwalwa ta ƙure, kamar misali yanzu kaga ga abubuwa sun faffaru, amma lokaci za ka ga ita ƙwaƙwalwa tana recording ɗin abubuwa ne ta ajiye su. Recording take yi ta ajiye. Wanda idan ta yi recording ɗin abu, duk abin da zai taso, takan lalubo daga cikin abubuwan da ta yi recording ta ajiye ne ta kawo sai ta auna. Ta auna su ta ga shin yaya. Idan ta ga ba ta da wani abu da ya taɓa samuwa da wannan abun, to wani abun ya zama mata sabo. Saboda haka za ta sa mishi ko alaman shakku ko kuma za ta zama dai ta ruɗe dangane da shi. Ko ba gane ba, shi sa za ka ga easily ake sa wa mutane shubuha ko a ruɗa su so tari, a rikita musu ƙwaƙwalwa, saboda akan tafi wani mastawan da misali wannan abu ya wuce abin nan ɗinsu. To shi sa kaga shi Ƙur'ani ya zama littafin da ya zama na cewa ainihin idan mutum ya riƙe shi, to babu wani abu Matuƙar mutum yana tafakkuri, yana tadabburi dangane da abin da ya shafi Alƙur'ani, to babu wani abu da za a zo mishi da shi wanda zai rikita shi. Ina fata an lura. Shi sa kaga zan ba mu misali da kaman amfani da ake da wasu abubuwa a rikita kwakwalen mutane. Kamar misali, in kaga akwai batun Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farjahu sharif, irin lokacin da Allah ta'ala ya bashi na tsawon rayuwa. An gane ai, tsawon rayuwar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. To sai wasu sai suna ƙoƙari su yi amfani da wannan tsawon rayuwar da Allah ta'ala ya bashi, sai suka saka shubuha, suna so su sa wa mutane shubuha wanda su jefa shakku a cikin zukata, ya zamanto cewa misali mutane ba su sun shiga shakku dangane da lamari ɗin. Alhali inda mutum zai dawo Ƙur'ani ɗin, a cikin Ƙur'ani zai ga abubuwa daban-daban wanda suke khariqul adat ake ce musu. Kamar yanzu idan ka ɗauki suratu Maryam alayhi salam, za ka ga cewa khariqul ada a cikin suratu Maryam guda nawa ne? Suna da yawan gaske, suna da yawa. Ka je ka ɗauki suratu Maryam ka bi a hankali, za ka ga inda Allah ta'ala ya duk yawancin abin da suke ciki, da yawan wurare za ka ga an samu khariqul adat da yawa a cikin suratu Maryam. Wanda me ake nufi da khariqul ada? Shine abin da ya saba ma al'ada, ma'ana abin da mutane ba su saba gani ba. Me abin da mutane ba su saba gani ba? Abin da ƙwaƙwalwa ba ta san shi ba, ba ta saba da shi ba, wanda shi tana ganin in aka kawo shi sai ta ce wannan bakon abu ne, saboda haka sai ta ƙi karɓa. Kaga na farko maganan Annabi Zakariya da matar shi, ko ya tsufa, tsufan da ya yi tsufa ne sosai, an ce ya kai shekara 120. Sannan matar shi ita ma ta kai kusan 100 ɗin, ko sai aka zo aka ce musu za ta aihu. Me ya faru? Kaga annabin Allah ne ko? Amma a ada ɗabi'a, yanayin ɗabi'a da Allah ta'ala halicci mutane, akwai lokacin da mutane suke kaiwa suna aihuwa. Idan suka wuce lokacin to ba a sa ran za su aihu. To amma wannan ba shi yake nuna cewa fa shi mahalicci yana da ikon abin da ya wuce ya yi shi ba, ko kuma inda abu baya tsirowa ya tsiro. Kamar wani sakaran mutum wai zai kalubalanci Qur'ani, inna shajarata zakumi da'amun asim afim. Wai an ce bishiya, an ce bishiyan ita shajaratu zakum kamar tana tsirowa a cikin wuta ne. Wai sai yana kwantantawa a hankalce da yanayin ɗabi'an wannan duniya. Ya za a yi a ce bishiya kuma a wuta? Wuta ba cin itace take ba? Eh? To an ce shajaratu zakum da'amun asim, kuma an ce a cikin wutar bishiya ɗin take, sai ya auna. Kaga wannan kiyasi ne, kuma wanda ya fara yin kiyasi shedan ne. A gani? Sannan idan ka dubi sai da Maryam alayhi salam, ita ma ai akwai abubuwa da yawa da suka faru da ita. Kaga na farko in ka duba za ka ga cewa abincinta tukunna ma da ta fara Annabi Zakariya ke tambayanta anna laki haza, ko? Da ya ce mata anna laki haza, qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Kaga khariqul ada ne, ya saba ma tunani ordinary haka dai. Amma kuma saboda haka kada mutum ya hukunta Allah da tunanin shi. Shi sa ƙwaƙwalwa wannan ita tana ita inda take da ƙwarewa shine kawai za ta iya ganin alamomi, ko ba haka ba ne? Za ta iya ganin alamomi ta gane wannan abin yana nuna cewa akwai Allah. Kwakwalwa kenan. Amma babu wata sura, ita ƙwaƙwalwa sura take ɗauka, tana ɗaukan suran abu ne ta hukunta shi. Shi sa duk wani tunani da ƙwaƙwalwa za ta ƙirƙiro wa mutum ko ta sura ta mishi ta ce wannan Allah ne, to ba a karɓa. Idan ƙwaƙwalwa za ta baka sura, Allah ba shi da sura, bai yi kama da komai ba, da sauransu da sauransu.
To sannan kuma kaga sai da Maryam har ila yau akwai abin nan fitanta da ta je bayan ta aihu, sai aka ce mata mene? Ta bigi wannan bishiyar shajaratin menene nakhla ko wannan bishiya din, fa huzzi ilayki bijizi'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya. Ki bigi wannan bishiya din, ki jijjiga ta. An ce ku tuttire ne fa, ku tuttiren dibino ne wanda kan ma a gutsire yake. To amma tana zuwa da ta taɓan, a take lokacin kawai bishiyan ta zama mai rai har da 'ya'yan dibino. Ta girgiza kuma, mutum yana iya girgiza bishiya da hannu? To ta girgiza kuma 'ya'yan dibino suka faɗi kuma ta ci. Kuma kaga da wannan ne fa, da wannan ne wannan aya ɗin na haihuwan Annabi Isa, wasu Kiristoci suke yin hukunci har suka ce lallai ba lokacin ba ne aka haifi Annabi Isa, ba a Disamba ba ne, saboda ba lokacin dibino yake yi ba. An gane abin da ake magana? Suka ce lallai ba lokacin ba ne, saboda sun auna suka ga lokacin da dibino, duk da cewa wannan mu'ujiza ne, ko ba lura ba, mu'ujiza ne, Allah ta'ala zai iya wannan ɗin shi ba ma a wannan lokaci ɗin ba, ko amma a wani lokaci ne Allah yana iya yi. To amma da aka yi maganan wannan dibino ɗin shine sai suka bincika, sai suka yi hukunci, suka ce wannan yana ƙara tabbatar da cewa lallai ba haka ba ne batun ranar da aka haifi Annabi Isa, ba a Disamba aka haife shi ba. Sai suka yi tracing baya lokacin da dibino yake yin ƴaƴa. An gane ko? Lokacin da dibino yake yin ƴaƴa sai suka tracing, suka ce lallai an haife shi ne a tsakanin lokaci kaza da lokaci kaza. Ina fata an gane. Ƙur'ani wannan ya abin nan. Sannan bayan an haifi Annabi Isa alaihi salam, da ta ɗauko shi ta zo da shi a cikin tsimman goyo, da ta nuna musu, suka tambaye ta, ma kana abukin ra'asau'in wa ma kana ummuki baghiya, ko? Sai ta nuna musu shi. Bayan ta nuna musu shi, me ya faru? Sun yi mamaki. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. To a lokacin Annabi Isa alaihi salam yayi magana, yake ce musu inni Abdullahi ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya. Wanda a lokacin duk wuraren nan gaba ɗaya zaka ga abubuwa ne wanda suke suna daga cikin khawarik, abubuwan da suka saba ma al'ada, wanda shi sa shi rayuwan abin nan addini zaka ga cewa rayuwa ce wacce take in ba ka rayuwa a wannan duniya, idan ba rayuwa wacce take ta addini ba, to zaka ga cewa tana cike da matsaloli, tana cike da mushkiloli. Kuma mutum ba zai rabu da ainihin yamutsi a ruhin shi ba. Ruhin mutum baya taɓa zama salim. Ana ganewa ko? Ruhin mutum baya taɓa zama salim, ma'ana ya zama kubutacce. Saboda me? Saboda ya rasa abubuwa wayanda suke da yawa. To kaga abin da ake magana shi jihadin nafs ɗin nan. Ku gaya min, ya za a yi a ce ana yaƙi? Ya za a yi a ce ana yaƙi a wani gari, a cewa mutanen garin suna zaune lafiya? An taɓa samun haka? Ana yaƙi mutanen suna zaune lafiya? Yaƙi ba ake yi ba, amma su suna zaune lafiya. To shikenan ana yaƙi a cikinka. Kaga idan abu ɗaya ne kawai zai hukunta cewa ka zauna lafiya, abu ɗaya. Idan rundunan Allah, ma'ana junudin rahamaniya, ya zama sun ci galaba akan junudin shaiɗan, ya zama sun gama da su, su suka danne su. Ƙaddara ma ba su kashe su gaba ɗaya ba, a'a, amma dai sun fi ƙarfin su, kila sun kora su can ta yadda ba sa iya motsi. Kaga a nan akwai mene? Akwai zaman lafiya, ko? To zai yiwu a ce ana zaune lafiya lokacin da kuma Rundunar shaiɗan su ne suke da galaba? Saboda mene? Yanzu misali, me yake faruwa da mutanen Najeriya yanzu? Me kuke tsammanin wai ya sabbaba wannan wahalhalun? Duniyan ma tana zaune lafiya ne? Babu inda ake zaune lafiya, kwata-kwata ba zaman lafiya. Saboda mu ɗin nan da muke zaune a cikin wannan duniya ɗin, mu ne muke tasirinmu shine yake bayyana a fili. An gane ko? Yanzu idan misali ka ɗauki ƙarfe sai ka sa shi a firij, ƙarfe wannan da ka sani sai ka sa shi a firij. Idan ka ɗauko shi ka ciro ka sa wa mutum a jikin shi, me zai ji? Sanyi. To idan kuma a wuta ka sa fa? To haka muke ɗumama wannan duniya ɗin, haka muke juya ta. Mu ne muke hukunta ta yi kyau ko kar ta yi kyau. Duk abin da ya fi ƙarfi a doron duniyan nan shine zai tasirantar da abin da yake gudana a cikin ita duniya ɗin. Ina fata an lura. Shi ne yake tasirantar da abin da yake faruwa a cikin ita duniya ɗin. To saboda haka abin da yake akwai shine, yanzu misali idan ana yaƙi, shi za ka ga mumini baya hutu ko yana huta, amma abin da yake akwai shine kaga kana fama ne, saboda me? Kana fama ne fafatawa ko yaƙi ne ake yi tsakanin rundunan Allah da rundunan shaiɗan, ko ba haka ba ne? Idan rundunan Allah ta yi rinjaye a kan rundunan shaiɗan, to za ka ga cewa hankalin mumini ya fi kwanciya. Kuma duk wanda rundunan Allah ta fi rinjaye a kan rundunan shaiɗan a cikin shi, tunda Imam ya yi bayani a ya ce mu ne sahatul ma'araka, mu ne ainihin filin daga ɗin da ake kwamawa ake fafatawa. Kuma rundunonin ne sun kasu kashi biyu, da rundunan Allah da rundunan shaiɗan, da rundunan shari'a da kuma na hankali ko da rundunan jahilci da na son rai, su ne suke haɗuwa suna fafatawa. Idan kana so ka ci nasara akan kowanne, za ka ga cewa menene ne yaƙin ake yi, kwa ɗauke yaƙi ɗin ne. Kuma inda mutum zai yarda ya gane cewa yaƙin ake yi, to da zai fi fahimtar abin da ake yi, kuma da zai fi daƙewa wajen ya ga cewa bai ba da dama rundunan shaiɗan su ci nasara akan rundunan Allah ba. Saboda wannan runduna ɗin idan suka ci nasara akan rundunan Allah, to fa shaƙawa ne mutum yake faɗa wanda yake na abadi. An san shaƙawa abadi ko? Ma'ana mutum zai zama ne idan ya, kamar misali a ce dai mutum bai cika da imani ba. An gane ai. Idan aka ce misali mutum ya mutu, maimakon a ce yana furta la ilaha illallah, sai zama wani abu yake furta koma bayan haka. Saboda mene? Saboda an yi rinjaye a kan shi ko abin da ya kama da haka. To kaga wannan zai zama akwai abin nan. To kaga shi sa yanzu zaka ga duniyan gaba ɗaya ita kanta a yamutse take. Amma bayan Allah da suke akwai, wayanda su ne suka tsaya suke bayar da iya gudunmawar da suke badawa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Kuma da su ne Allah ta'ala, akwai hadisin da yake nuni da cewa ai da bayan Allah na gargari ne hatta ruwan sama ma Allah yake. Ba dan wayannan bayan Allah ɗin wayanda suke na gargaru, wayanda suke komar da lamarin su zuwa ga Allah ba, da dabbobi da sauran tsuntsaye da sauransu, to da babu abin nan. Amma kaga abin da yake faruwa a yanzu, a su bayan Allah yana da kyau ne a ƙara dagewa da wannan karantarwa na su Imam Qudisa Sirruhu, karantarwa na jihadin akbar ɗin nan ko jihadin nafs, wanda shi jihadin nafs ɗin nan idan har yakan kama ya zama muminai sun yi rinjaye akan zukatansu, to abin da fa zai faru shine duk inda suka fuskanta za su iya yin nasara. Ƙa'ida ne. Idan mutum in a ce bayan Allah za a ce gabaki ɗayan almajiran sai da hafizahullah, gabaki ɗayan mu a ce za mu iya yin rinjaye akan son ranmu, Ya zama rundunar rahamaniya ɗinmu ita ce ta rinjaye rundunar shaidaniya. To da babu inda za mu je ya zamanto cewa mu fuskanta ya zama cewa an ci nasara a kanmu. Saboda mene? Saboda mun ɗauki hanyar zama mutane wayanda suke kummal, ko ba gane ba, kamalul insani. Kuma idan mutum ya samu wannan kamal na insaniya ɗin, to yakan fita daga ma ordinary mutum, ko ba gane ba. Mutane sukan fita daga ordinary mutum. Yanzu kamar misali sai da Hafizahullah, ina fatan yan uwa sun ga yadda aka tarbi sai da Hafizahullah.
Min Ansar Mahdi.
Yan uwa ba su gani ba? To ka gaya min, mutum yana da wani wayo da zai iya yin wani abu akan wannan har ya je ya hau wannan matsayin? Yana da wani wayo da zai yi? Wannan haɗuwan haɗuwa ce ta imani, haɗuwa ne na ruhi, ko ba lura ba. Gashi jikin malam irin namu ne nan baki. Mutanen nan in suka ga bakin mutum har haka suke yi su haka, amma wani abu ya zo ya lulluɓe wannan, ba bakin ake gani ba, ba wani duk daga Afirka yake ba, ba ana ganin madaran addini ake gani, ana ganin addini ne madaran shi. Saboda haka kaga anan abin da ake magana ba icon ya riga ya tashi daga sura na wannan ordinary gangan jiki na mutum da kake ganin shi. Shi za idan mutum ya zauna a matsayin shi ya bi rayuwar dabbanci, to zai karata ne a dabba, sai ya zama ma ana mar kallon dabba quite okay, ko ba gane ba. Amma idan mutum ya fifita ya bi abin da ya kamata, to za ka ga cewa yakan ɗaukaka ya fifita ya wuce ko'ina. Baka ga malam da Said Ka'id ba? Ka san wane ne Said Ka'id? Eh, bayin Allah ne wayanda suke wallahi sun yi nisa a cikin lamari. Imamu Khomeini Kudisa Sirruhu da ya yi haƙaƙar da wannan gwagwarmaya wacce take mai tsada, wacce ta taso tsawon lokaci kafin a zo lokacin da aka tabbatar da shari'a a daular musulunci, a jamhuriyar musulunci. Shekara 10 imam ya yi. Bayan shekara 10 ya ba su wasu yiyoyi da duk abin da zai yi, ya danƙa wa Said Ka'id abin nan a hannu. Yanzu shekara nawa? Shekara 30 ko sama da 30. To haka ake fama, Said yana riƙe da wannan al'amari ɗin. Kuma Said ɗin nan daga nesa kake kallon shi, shi kan shi wallahi daga nesa kake kallon shi, daga nesa mutum yake kallon mutanen nan. Allah ne ya ba su wata zuciya wacce take ta tsarkaka. Shi sa ka gane jauhar ɗin shine ya zama mutum ruhin shi ya tsarkaka. Idan ruhin mutum ya tsarkaka to an gama. Shi sa jihadin nafs ɗin nan yana da kyau ya zama cewa mun dukufa da shi ba dare ba rana, mai ta ƙoƙari. Quite alright, an samu a cikin matsi kuma da gangan ne. Kuma matsin nan ana sa shi da gangan ne saboda kada ma ka iya samun zarafin tunani da za ka iya bauta wa Ubangiji haƙƙa ta abudihi, ta yadda za ka zama bawan kanka. Don mutum yana da wani abu sai ka dane ka ta bautan kanka. Ina ka fito neman abinci, ina za ka neman abinci. Maganan Allah, sallan ma ka je kana yi kana tunanin wane ya ɗauki kashin tumatir ɗina bai bani kuɗi ba a cikin sallan. Ko kuma ka dinga cewa to wance ko me suka ɗora yanzu, oho, kana cikin sallah kuma saboda ka bar su ba komai a gida. Wallahi wallahi da gangan ne. Kuma yanzu kun san abin da yake faruwa, suna faso wai su ciwo bashi yanzu haka. Yanzu haka wai za su ciwo bashi wai su yi bakin ɗin menene budget ɗinsu. Yanzu haka abin da suke ƙoƙarin su yi kenan. Ka gani? To shi sa kaga ba abin nan bane haka kawai bane ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake maganan cewa za a daidai ƙarshe ƙarshen zamani ɗin nan akwai bayin Allah waɗanda za su zo su yi addini wanda kowane ɗayansu kamar yana riƙe da garwashin wuta ne, kamar mutum ya riƙe gaushi ne. Riƙe gaushi Babu daɗi kan ashana ma yana rukuwa. To gaushi gaushi ake ta ƙara sawa mutane, kuma ba mu baka ƙarshen kwanan shi nawa ne akan kujera yanzu ba aka fara. Saboda haka shi mumini ya gyara, ya gyara kawai, a gyara. Amma ina tabbatar muku ko abubuwa na nan tafe. Yawa suna raina tafiyan nan tamu, suna ga kaman wasa ne, ko da yake ba su raina ba. Ga zuwa wa ko jiya sai da suka neme mu a gani, sai da aka neme mu akan wai za a yi wane ne za a sai ka ce za a tada duniya. Dan mutanen da aka zo rally ɗin nan, ni ai ba mu wani tare ma sosai ba nake gani.
Mu ne muke garin ba.
Amma kaga motocin da suka ɓoɓɓoye a lunguna, tun da safe suka fara yawo a gari da motoci, tun da safe tanka kala-kala suka ɗauko su da sojojinsu da 'yan sandansu da wane ne, suka yi ta yawo haka, suka dinga yawo, suka dinga yawo. Da yake sun san inda za a yi, sai suka je can gefe-gefe duk suka lallaɓe suka ajiye, sai suka turo wata farar mota. An ɗaga farar tuta, me ake magana? A zaman lafiya ne ko? To haka nan aka zo aka abu. Kuma abin nan da yake faruwa a Falasɗinin nan duk duniya ne ake yi, da Kiristoci da sauransu. A gani ba garin da ba a yin wayannan abubuwan. Wane gari ne ma ne gwamnatin ta ƙi? German.
France ma haka.
Yawa, da German da France, amma duk da haka sai da aka saba musu. Sai da aka saba musu. Wannan abin yana nan a cikin Qur'ani, cikin suratul Isra'i. Fa iza jaa wa'dul akhirati liyasu'u wujuhakum wa liyadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marratin wa liyutabbiru ma alaw tatbira. Asa rabbukum an yarhamakum wa in udtum udna. Ka gani? Yana nan wayannan mutanen za su yi ta'addanci, ta'addancin da ba su taɓa yi ba. Wannan Allah ta'ala ya faɗa. Shi sa gaga ko shi mu'jizan Qur'ani yana da yawa. Ba'asna alayhim ibadan lana uli ba'asin shadidin fajasu khilal diyar Wa kana wa'adan maf'ula.
Kana wa'dullah.
Gashi muna gani wani malami yana magana, wani zan ce mishi malami, yana sukan Iran ne da Hezbollah. Hezbollah yake suka da Iran, yana cewa ba abin da suka yi wa Falastinawa, ba abin da suka yi wa Falastinawa. Saboda haka shi sa Hezbollah ya kirkiro wasu ƙarairayi fa, ya ce wai Hassan Nasrallah wai ya yi ta faɗan wasu uzure-uzure, wai saboda dai karya, wai kar su ba wa wannan gudunmawa. Na ce ayya, ashe Falastinawa sun iya ƙera rocket a lungun Gaza, wayannan ɓaraguzan gidajen da duk cakuɗe da security Yahudawa, har za a ƙera rocket da zai girgiza Isra'ila. Saboda kaga doctor ne ba, doctor ne wai, doctor ne. A'a, to ka gani ma professor ne wai. Da yake su irin wayannan ma zaka ga ba su da basira kwata-kwata. Ko makaho, makaho ya san cewa wallahi ƙera missile a cikin Gaza, Gaza babu inda ba su da labarinta. Gida-gida da lungu-lungu. Kai, a cikin Falastinawan akwai 'yan asirin Yahudawa a cikinsu. To a wane lungu za a je a ƙera missile? Rana a minti nawa ne aka harba missile 500? Missiles, Bayahude ya gudu. General an kama shi kamar zomo. A gani ba su da wani ƙarfi sai dai su kashe yara. Airport ɗinsu da suke takama da ita ma duk an jejjefa bama bamai, an yi watsa-watsa da ita. Ƙarshe ma aka dakatar da tayar da jiragen sama. Amma wai shi ya zo yana cewa wai wai, na ce wannan shi bai ma san duniyan da yake ciki ba.
Almajiransa ma sun karyata shi.
Ka gani? Ya na kai ka ce wani wai wai, na ce to shikenan, a ina aka samu missile? Kila amanta suke yi ko? Kamanta suke yi ko daga Saudiya ne?
Sun ce wai wanda Amerika ta taimaka ma Ukraine da shi ne, wai wasu munafukai suka jago suka zo suka sayar ma Hezbollah da shi.
To insha Allah wannan za mu ga cewa wani abu ne wanda yake A bisa haƙiƙanin gaskiya akwai darussa sosai a ciki, kuma lallai yana da kyau mu dage da addu'o'i. Mu ma fa muna da tamu, mu ma muna tamu Gaza ne. Da yanzu a cikin Gaza ake fi sabilillah. Yawa. Kuma kaga wallahi hope, ko in ce menene za mu ce mishi da Hausa, fatan ƙasar nan wallahi ‘yan uwa ne.
Ƙwarai.
Wannan karkai shakku ko misƙala zarratin. Fatan ƙasar nan ‘yan uwa ne. Duba yanzu abin da ake fa, banditry ko wannan sace-sacen mutane da ɗauke-ɗauken da ire-irensu da abubuwa ga su nan suna ta faruwa. Kun ga alaman wani misali hanyar warware wayannan abubuwan?
Babu.
Akwai alaman warwarewansu?
Babu.
Satin can an ɗauke braza ɗaya da ƴar uwa da ƴar shi. Malam Abdullahi ko? Aka ɗauke shi da shi da ƴar shi, Kautsar. Aka tafi da su. Do an sako su yanzu sun dawo tare da wayansu mutane huɗu, mutum shida. Wannan baɗalan da lalacewan da irin iskancin da ake yi wa mutane, kuna ga cewa mai imani zai zauna a cikin wannan? Babu yadda za a yi gaskiya mu zauna a cikin wannan kaskancin, ba zai yiwu ba. Wallahi, wallahi ba zai yiwu ba. Idan sauran mutane su ma insha Allah za su gane, za su gane tunda yanzu akwai wanda ai suka fara ɗaukan abin nan, ɗaukan matakai ko? Duk da cewa za su zo wai sun yi training ɗin mutane, sun yi waye duk na munafurci. Ta baya can sun san me suke yi da abin da ya kama da haka. To amma tafiyan su sai ko ba daɗe ko ba jima ita ce mafitan ƙasar nan. Kuma wallahi matuƙar mutanen ƙasar nan ba su dawo sun rungumi tafiyan Said ba, to akwai sauran matsala. Akwai matsala in ma ba su ganta ba tana nan. Yawa, amma shekara nawa saboda Allah ake cewa ga ta nan, ga ta nan, ga matsala nan, gashi nan za a shiga kaza, za a shiga gashi. Buhari ya zo ana wayyo Buhari, kebul ko? Kebul ɗin Buhari ne ko? Ko gidan general? To shi wannan ban san meye ba ma nashi. Ban san ko sun sa mishi wani abu nashi ba shi. A gani? To insha Allah zai zama mun takaita haka nan. Da yan wayannan ƴan kalmomi ɗin.